Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkan mu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna ɓoyayyiyar manufa. Wannan marubuciya Maimuna Tijjani Iyam ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga Mama Al'amin TV. Tare da ni mai gabatar muku Mama Al'amin. A baya mun tsaya ne a inda mun yi hira sosai har ƙarfe 10 saura, sannan Barista Aliyu ya soma shirin tafiya. Tare suka wuce da Adda Abida da Adda Azima da mazajensu, haka nan ma Umma sam ta ƙi kwana a gidan. Duk dagewar da ya yi mata dole na haƙura don na fahimci uzurinta. Kunya ba zai bar ta ta kwana a gidan ƙanin tsohon mijinta ba. Za ta fi sakewa a gidan Adda Azima, su Ashraf kam da Ummi a nan duk aka bar su suka tafi. Cikin baccin da ya fara saɗaɗata ne na ji wani mugun ciwon mara ya yunƙura mini. Babu shiri na buɗe idanuna, sai dai na gaza samun ƙarfin taimakawa kaina. Ciwon ciki da na baya ya karyo mini a lokaci guda na cije leɓena da matuƙar ƙarfi saboda azabar ciwon da marata take yi mini. Take zufa ya jiƙa ni jakab tamkar wacce aka kwara wa ruwa. Babu abin da nake yi illa juyi. Damƙe da cikina, yawun bakina ya ɗauke kaf kamar ƙasar Sahara a lokacin zafi. So nake na ƙwala ƙara ko zan samu ɗauki, amma na kasa motsa bakina da yake fitar da kumfa. Lamo na kwanta rubda ciki ina sauke numfashi a hankali a hankali na soma jin gudun wani abu kamar ruwa a tsakanin cinyoyina. Azabar mutuwar da ya lulluɓe ni ya sanya ni kai hannuna na jawo ƙafar Ummi da take kwance a kan katifar. Da wuya ya sanya ni murginowa ƙasa daga kanta. Firgi ta farka tare da sa kuka, na ƙara jawo ƙafarta. Sai a lokacin na samu damar motsa bakina can ƙasan maƙoshina na ce, "Dada, Dada, ki kira mini Dada. Adda Aishatu." Ta faɗa tana ci gaba da kukan da ta farka da shi. Hasken da ke shigowa ta tagar ɗakin shi ya ba ta damar ganina. Ta turo ƙafarta tana kaiwa simintin ɗakin duka, na kuma cewa, "Tashi ki ji." Zumbur ta miƙe tana waige-waige kafin ta isa ga ƙofar ta buɗe. A lokacin su Ashraf su ma suka tashi suka saka kuka. A hankali numfashina yake fita da wani irin gurnani. Kukan su Ashraf yana ƙara mini nauyin da ƙirjina yake yi. Tamkar wacce aka jefo ta haka Dada ta faɗo ɗakin tare da haske inda torchlight da ya gauraye ɗakin. Sai dai halin da nake ciki da ta yi tozali da shi ya sa ta sakin torchlight ɗin ya faɗi ƙasa. Tana ɗaura hannu a ka tare da sakin salati. Jikinta gaba ɗaya ya ɗauki mazari, ta iso gare ni tare da ɗago kaina da wuyana ya yi kamar ya karye. Ina jin saukar ƙwallar da take yi a bisa fuskata take cewa, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya same ki Aishatu? Me yake shirin faruwa da ke?" Na yi azamar ɗauko hannunta na riƙe gam bayan na gama kokawa da numfashina, na yi nasarar fusgo shi da ƙarfin Rabbis samawati da hakan ya bani damar faɗin, "Dada, mutuwa zan yi." "Ba za ki mutu ba Aishatu, ba za ki mutu ba." Ta faɗa cikin muryar kuka kafin ta ɗaura da, "Ummi, ki je maza ki kira min Anwar ya zo mu kai ta asibiti." Na yi wata irin miƙa ina ƙara damƙe hannunta da ke cikin nawa, abin da yake gudu a cinyoyina yana ci gaba da zuba. Tun daga yatsan ƙafata nake jin azaba har tsakiyar kaina, daga lokacin ban ƙara sanin inda kaina yake ba, balle in iya tantance halin da nake a ciki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dada ta furta cikin matuƙar tashin hankali tana jijjiga ni. Anwar da Hamma Ahmad suka shigo ɗakin a kiɗime. Ummi tana bin su a baya. "Dada lafiya? Ina kuwa lafiya Ahmad, duba ka ga halin da Aisha take ciki, ta daina motsi gaba ɗaya." Durƙushewa ya yi a kan gwiwoyinsa yana maimaita zancen nata na ƙarshe. Ta daina motsi kuma? Inna lillahi. Ganin jinin da yake malala daga jikina ya sanya shi hanzarin miƙewa yana faɗin, "Bari na kira. Na je na duba mota sai mu tafi asibiti. Anwar, ka zauna tare da su." Yana dasa aya a nan ya fice da mugun sauri, babu ɓata lokaci ya dawo bayan ya samo motar maƙwabcinmu. Ranga-ranga aka fito da ni tamkar matacciya. Harbawar da jijiyar hannuna suke yi shi kaɗai ya bambanta mu da gawa. Babban asibiti aka wuce da ni lokacin ƙarfe 1 dare saura. Dole Anwar ya haƙura da zuwa ya zauna a gida tare da su Ummi. Taimakon gaggawa aka fara bani ta hanyar ganin bugawar numfashina ya daidaita. Dada sai kuka take yi, Hamma Ahmad kuwa ya gaza zama sai Safa da Marwa yake yi. Ya kai mari ya kai bango.
Dada, addu'a za ki yi mata fa ba kuka ba. Addu'a nake ta mata a cikin zuciyata tun a gida. Allah ya baki lafiya Aisha, Allah ya tashi kafaɗinki. Amin ya rabbil alamin. Ya amsa da shi a taƙaice, sosai kansa yake harbawa, jijiyoyin kansa sun bayyana ruɗu-ruɗu a bisa goshin shi. Sai 2:30 likitan ya fito da sauri Hamma Ahmad da Dada suka iso gare shi. A tare suke faɗin, yaya jikin nata? Sai da ya furzar da iska daga bakin shi kana ya ce, ku kwantar da hankulanku. Jikinta da sauƙi alhamdulillah, mun samu bugun zuciyarta ya daidaita, sai dai ta zubar da jini da yawa da hakan ya yi silar zubewar cikin da ke jikinta. Dole sai an yi mata wankin ciki, ga kuma jininta da ya hau sosai. Hannu Dada ta ɗaura a ka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ku yi haƙuri baiwar Allah, ku gode wa Allah tunda an samu an ceto ranta ma. Ai alhamdulillah, abin a gode wa Allah ne. Ina mijinta? Allah ya yi masa rasuwa, amma ni yayanta ne, ka sanar da ni komai. Sai da ya gyara tsayuwarsa likitan kana ya ce, ok, za ka saka hannu ne a wasu takardu, ka biyo ni ofishina. Daga haka ya juya ya wuce, Hamma Ahmad ya rufa mishi baya. Na sha baƙar wahalar da ko yayin haihuwar su Ashraf ban sha makamancinta ba. Sai bayan sallar zuhur Allah ya nufe ni da buɗe idanuna da wani matsanancin ciwon kai. Na farka bakina ya bushe kaf tamkar rijiyar da ruwan cikinta ya kafe. Gabaki ɗaya jikina ya yi mini nauyi, ko ɗan yatsan hannuna na kasa motsawa. Dishi-dishi idanuna suke gano mini abubuwan da suke gabana. Kunnena ya yi mini wani dam tamkar wacce aka liƙawa ɗanyen tuwo. Na daɗe a haka bana jin motsin komai kuma bana ganin komai. Kamar yadda na gaza komai, ko ɗaga ɗaya daga cikin gaɓɓan jikina na kasa. A hankali na ji ƙarar shigowar mutum ɗakin tare da tsayawa a kaina. Idanuna suna buɗe tar. Ya kai hannun shi yana yarfawa a idanuna, da hakan ya sanya iska shigar mini idanuna. Ya sanya ni lumshe su. Aishat. Na ji an furta kalmar sunan cikin wata sigar da ta zamo baƙuwa a kunnuwana. Ban iya amsawa ba har zuwa lokacin da aka ƙara cewa, kina ji na? Na gyaɗa kaina yayin da wasu hawaye suke rige-rigen zubowa ta gefe da gefen idanuna. Ina ne yake miki ciwo yanzu? Kaina kawai na jijjiga, aka ci gaba da cewa, sai kin fa daina wannan kukan sannan sauƙi zai zo, kin ji ko? Kaina na kuma gyaɗawa a karo na biyu, ya miƙe ya mani wani allura a cikin ƙarin ruwan da aka yi mini. Da ya ƙare, da yana ƙarewa ya fice. Da ƙyar na jawo hannun da na ji ya yi nauyi kamar an ɗaura mini dutsen dala a kan shi. Babu wanda ya ƙara shigowa sai da aka ɗauki lokaci mai tsawo kana Umma da Dada suka shigo ɗakin. Suka zauna a bakin gadon kusa da inda nake kwance, na kafe su da idanuna. Sannu, sannu 'yar nan, ya jikin naki? Ban iya amsawa ba har Dada ta ɗaura da, Allah ya baki lafiya Aisha, ya tashi kafaɗinki. Amin ya Allah, Umma ta amsa da shi, duk yadda na so na yi magana amma na gaza samun haɗin kai daga bakina. Yadda na gaza samun yawun da zan sarrafa da zai taimaka mini wajen furzo da zancen. Can Hamma Adnan ya shigo, ya rankwafar da kansa kaɗan yana yi mana sannu. Na bi shi da idanuna ina juya kaina. Allah ya baki lafiya, ya baki ikon cinye wannan jarabawar da ta same ki. Amin amin ya rabbi. Umma da Dada suka amsa a tare kafin Dada ta ci gaba da cewa, ai an auna arziki ma da abin ya tsaya iya haka. Mun tsorata sosai don mun iso asibiti ma ko motsawa ba ta yi. Ƙarfaffar ajiyar zuciya Umma ta sauke, Allah ya taƙaita mana wahala. Daga lokacin allurar da aka yi mana ta fara nata aikin a jikina, tuni wani bacci mai nauyi ya awon gaba da ni. Ban farka ba sai da maraice, lokacin gari har ya fara duhu. Na dafe kaina da yake sara mini tare da ƙoƙarin tashi, na zauna ina bin ɗakin da hasken ƙwan wuta ya gauraye ko'ina. Ina zaune Umma ta shigo ɗauke da flask ɗin ruwan zafi a hannunta. Ganina a zaune ya sanya ta saurin dire abin da ke hannunta saman durowar da ke gefen gadon. Ta iso gare ni cike da tsantsar kulawa take faɗin, kin tashi? Yaya jikin naki, da sauƙi? Na amsa mata da shi a taƙaice ina ƙoƙarin sakar mata da murmushin da tasirinsa ya tsaya iyakar fuskata. Ta shafi gefen fuskata, ki yi haƙuri 'yar nan, komai kika ga ya samu bawa to da sanin Allah, domin mutum baya tsallake ƙaddararsa. Duk wanda kika ga ya rasa wani abu, matuƙar ya yi haƙuri sai Allah ya ninka masa ta wani fanni daban Da zatonsa bai taɓa kaiwa ba. Cike da gamsuwa da zantukanta na jinjina kaina tare da cewa duk na yarda da hakan Umma. Wallahi zan iya jure komai a halin yanzu domin duk wani abun da nake tsoron faruwarsu sun afku. Ki sanar da ni ko mene ne zuciyata za ta iya ɗauka. Sai da ta yi jim ba tare da ta ce komai ba illa kallona da take yi, kana daga bisani ta ce da ni, cikin da ke jikinki ya lalace har sai da aka yi miki wankin ciki. Take na ji nauyin da ƙirjina ya mani ya ninku, na sadda kaina ƙasa kana na ce Allah shi ne masanin abin da yake fili da na ɓoye. Dole a kan duk wani mai imani ya yarda cewa dukkan abin da Allah ya ƙaddara shi ne daidai kuma mafi dacewa da rayuwarka. Cike da jin daɗin kalamaina, ƙwalla sun wadaci kurmin idaniyarta ta soma cewa komai ya yi farko dole ƙarshensa yana zuwa. Insha Allahu walwalarki za ta dawo, za ki gudanar da rayuwarki cikin nishaɗi kamar kowa. Na gode. Na furta a gajarce ina jin wani kuka na musamman na yunƙuro mini. Da sauri na ce zan shiga banɗaki. Ta taimaka mini na tashi tsaye bayan na zare allurar kanular da ke maƙale a hannu da kaina. Tunanin ƙarin ruwan ya ƙare, na shiga banɗaki da ke cikin ɗaki. Ina mayar da ƙofar na rufe na jingina a jikin shi ina ba wa kukan da na yi dakon shi lasisin kwaranya. Sosai nake kukan mara sauti sai dai har ƙasan ƙalbina nake jin raɗaɗinsa. Shi kenan, ɗa ko 'yar Abdulhamid da nake ɗauke da shi ya bi rariya. A hankali na kai hannuna ina shafa ƙasan marata hawaye suna sintiri a kuncina. Ni musulma ce wacce na yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasin hakan. Na kuma yarda komai ya same ni to daga Allah ne. Dole na amshi wannan jarrabawar hannu biyu-biyu na kuma gode wa Allah mai kyauta mai ƙari. Ni musulma ce wacce na yi imani da ƙaddara mai kyau ko akasin hakan. Na kuma yarda komai ya same ni to daga Allah ne. Dole na amshi wannan jarrabawar hannu biyu-biyu na kuma gode wa Allah mai kyauta mai ƙari. Sai da na gaji don kaina na tashi ina dafa jikin bango na wanke fuskata. Zanin da ke jikina ba shi da tsarki kamar yadda ni ma kaina nake buƙatar sai na tsarkake jikina. Fitowa ne na tarar da Dada da Adda Azima zaune a cikin ɗakin. Dama ba wankan kike yi ba, duk daɗewar da kika yi a cikin bayin? Umma ta tsare ni da tambaya. Babu isasshen ruwa a bayin, na amsa mata yayin da nake zama a bakin gadon. Ina gaishe da Dada ta amsa mini cike da kulawa da tausayawa. Haka nan ma Adda Azima sai ya jiki take mini ina amsawa da alhamdulillah. Sai can jimawa Adda Abida ta zo tare da su Ashraf da Ummi. Ta mana abinci da kuma kayan sawa na muka gaisa da ita. Su Ashraf suka ruga da gudu wajena. Na ware hannayena suka faɗo jikina na rungume su. Ina kika je ba ma ganin ki a gida? Ashraf ya faɗa cikin maganarsa da yake yi da ba kowa yake ganewa ba. Na ɗago su kana na ce babu inda na je ba ga ni yanzu kun gan ni ba. Suka gyaɗa mini kansu cike da jin daɗi. Ummi kam shiru ta yi ta tsira mini ido ta kasa cewa komai. Sai da na yi mata magana ta ƙaraso muka gaisa, na san bai wuce tsoratar da ta yi ba a wannan daren ne har yanzu bai bar cikin zuciyarta ba. Na tashi na yi wanka da ruwan zafin da ke cikin flask ɗin Adda Abida da ta daɗa kawo mana. Na canza kaya tare da audugar mata sai da aka yi sallar Magrib sannan Hamma Adnan da Anwar suka zo muka gaisa sosai sai tambaya ta suke yi idan akwai inda yake mini ciwo na sanar da su, na ce da su ba na jin komai yanzu. Da Umma da Ummi muka kwana a asibiti, Adda Azima ta tafi da su Ashraf. Washegari gabanin sallar zuhur aka sallame mu. Bayan na sha faɗa da nasihar likita a kan na rage tunani da kuma damuwa domin ɗaurewar lafiyata. Muna dawowa gida muka tarar da Hamma Ahmad shi ma a kwance ciwon kai ya rufe shi ko kansa baya iya ɗagawa. A gida aka ƙara masa ruwa kana ya ji ɗan sauƙi. Bayan sallar la'asar Asiya da Auwal suka zo har da Jiniyo. A bakin Dada nake jin sun je asibiti ma lokacin ina bacci. Mun gaisa sosai da Asiya, ita ma ta yi ta mini nasiha a kan na rage damuwa da yawan tunane-tunane. Haka nan ma mijinta. Gyaran muryar Baba Alhaji da koyaushe yake yi kafin ya shigo gidan shi yake alamta mana shigowarsa. Kafin ya kai ga ƙarasowa mun kimtsa. Tare suke da Baffa da ganin shi ya sanya Umma hanzarin miƙewa ta shige ɗaki.
Da gefen idona na raka ta da kallo, ina jin wani baƙin ciki yana tsarge mani wuyana. Sai da duk suka zauna muka gaishe su suka amsa mana, fuskokinsu babu yabo babu fallasa. Kafin Baba Alhaji ya ce, "Sannu Aishatu, Allah ya ƙara miki lafiya. Ya ba ki haƙuri da kuma dangana." Amin Baba. Na amsa da shi ina risina da idanuna ƙasa kafin Baffa ya ɗaura shi ma da yi mani sannu da kuma addu'o'i. Mun tattauna sosai a wajen har sai da aka fara kiran sallar Magrib sannan suka tashi suka tafi masallaci. Ni da Asiya muka shigo ɗaki bayan ita ma ta ɗauro alwala. Na shimfiɗa mata sallah ta yi sallah sannan ta sallame ta ƙara bani shawarwari sosai. Bakina bai gushe ba wajen yi mata godiya ba har suka fito za su tafi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Mama Al'amin.